Duk wanda bai karanta basmala ba a mazhaban Imamu Shafi'i, sallarsa ba karɓaɓɓiya ba ce, naƙisa ce. Amma in wajen Hanafiyawa da Hanabila sun ce za a karanta ta sirran, duk da su ba su addata wannan basmala tana cikin aya ba, za a karanta ta sirran, wato za a karanta ta a ɓoye, za a karanta ta a ɓoye, sawa'an a karatun da ake ɓoyewa ne ko kuma karatun da ake bayyana ne. Amma a wajen Imam Malik, wanda yawanci mu nan mu ƙasan Afirka gaba ɗaya ko West Africa Malik muke bi, to shi a wajensa karatun basmala a sallah ba za a karanta ta ba, ko sallan da ake bayyanawa ne ba karatu ko kuma sallan da ba a bayyana karatu. Wannan shine takaitaccen hukuncin da basmala take ɗauke, takaitacce ne. Ba za mu so mu yi karatun ya zama akwai itala mubin ba, kuma ba za mu so ya zama akwai ijaz mukhil ba. Ba za mu so mu buɗe wanda mutane ba za su iya fahimtar abun ba, ko ba za mu so ya zama mun takaita shi ba wanda mutane ba za su amfana da haka ba. Mustawan mutanen Najeriya ba mustawa ba ne irin na da. Mutane da yawa sun waye, mata ma sun shiga islamiyya sun haddace Alkur'ani. Bismillahi abda'u. Wa'insu malamai suna cewa ana takdirin wato fi'ilin da za ka yi, da sunan Allah zan fara. To ya danganta wani aiki za ka aikata. Karatu ne za ka yi, sai ka ce bismillahi aqra'u. A'a, cin abinci ne za ka yi, sai ka ce bismillahi a'kulu. A'a, rubutu za ka yi, bismillahi aktubu. Yana da ta'alluƙi da abun aikin da za ka aiwatar. Za ka ƙaddara aikin da za ka yi shine ka kawo isminsa, bismillah, fi'ilinsa. Da sunan Allah nake fara karatuna, ina neman ya taimaka mu, ya bani nasara, ya bani haske, ya sa karatun ya zama mai albarka ne wanda za su saurara, za su fahimta, za su yi aiki da shi. Ni da nake koya wa mutane ko kuma nake ba da darasin nan, zan yi amfani da shi kuma zai zama mun a cikin hasanat ɗina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah muke fara karatun nan, muke neman taimako da agaji, da taimakonsa ne za mu yi karatun nan daidai, da taimakonsa ne za mu samu nasara a wannan karatun nan, da taimakonsa ne za mu yi amfani da wannan karatun nan da muke, da taimakonsa ne karatun nan zai zama mana taufiki a cikin rayuwarmu na duniya da lahira. Bismillahi Ar-Rahman, mai yalwar rahma, Ar-Rahim, mai yalwar rahma a duniya, Ar-Rahim, mai rahma a lahira. Ar-Rahman Rahim, wanda rahmarsa ta game kowa da kowa da kowa, kowa da komai, wanda rahmarsa ta shafi dukkan halittun da aka sani da wanda ba sani ba. A rahmansa ne yake shiryar da mumini, a rahmarsa ne kuma ya ƙi shiryar da mumini, a rahmarsa ne yake ba wa wanda ya saba masa arziki na dukiya ko kuma arziki na lafiya ko kuma arziki na ma'anawi. Wato rahmar Ubangiji wanda ake dai siffata ta da Ar-Rahman shamilatun kamilatun li jami'il khala'iqi, wato ta shafi, ta game dukkan halittu gabaki ɗaya da suke wannan a duniya. In mun duba Ar-Rahman a ta zo ala wazan fa'alan, wato wazani da yake nuna ya dullu ala al-imtila wal kath, wato wazani ne wanda yake ba da isa ko kuma bunƙasuwa a cikinsa. Rahmar Ubangiji ta bunƙasa, ta shafe kowa da komai. In mun duba yadda Allah yake cewa waktub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirah inna hudna ilayk qala azabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kull shay. Rahmatuhu wasi'at kull shay. Rahmar Ubangiji da yake take wannan duniya Ta gama kowa da komai. A cikin rahmansa ne wanda suke binsa suke jin daɗi, in sun samu imtihani ma rahma ne. A cikin rahmansa ne wanda suka ƙisa, suka ƙi binsa, suka ƙaryata annabansa suke rayuwa, suke samun abun da suke so, duka cikin rahmansa ne. A cikin rahmansa ne, tunda an ce kullu shay na kira ne, a cikin rahmansa ne tsuntsaye suke samun abinci, a cikin rahmansa ne dabbobi suke samun abinci, a cikin rahmansa ne dukkan jami'ul khala'iq suke samun abinci. Wannan kalima ar-rahman da ake wasu da ita, da Ubangiji ya wasafa kansa da shi, malamai sun ce ba zai inganta ba a yi itlaƙinsa ga ɗaya daga cikin halittu a cewa ne ar-rahmanu ne, madamin sai an yi idafa, sai da ce Abdurrahman. Wato kalima ce wanda ake jinganta ta ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, baya halitta a faɗin malamai a jinganta ta ga wani mun'azilatan, ita kaɗai haka ba tare da an mata idafa ba, a ce kamar Abdurrahman. Ar-Rahim, wato mai yawan rahma a lahira, wanda rahmarsa ta zama khasa ce ga mu'mine kaɗai. Rahmarsa ta Ar-Rahim ita ya keɓance ta ne ga wanda suka yi masa biyayya a nan duniya da wanda suka bi tafarkinsa, ita ce za ta yi amfani ya cece su da ita, kuma ita ce rahmar da za su samu. Amma dukkan wanda ya saba wa Allah ba zai samu wancan rahmar ba ta Ar-Rahim ba. Wa'insu malamai sun sake tafsirin, suka ce a'a, Ar-Rahman da Ar-Rahim dukkan ma'anansu ɗaya ne. Za ta zama Ar-Rahman mai yawan rahma ko kuma mai yawan rahma, Ar-Rahim kuma za ta zama taukidin ma'anan ne.